Kamar yadda kuke gani nan haka, gashi irin design da ake haɗawa a cikinsa. Kamar dukkanin wanda za ka ga ya zama ƙwaro a dukkanin a ɓangaren design photography, to dole sai ya amfani da wannan application ɗin, ba wai dole sai da kwamfuta ba. Na yi tunanin na fara koyar muku ta hanyar amfani da kwamfuta, sai na tunanin ba kowane ne yake iya amfani da kwamfuta ba sakamakon ba shi da ita. Ok, to kai tsaye shine fara kawo muku bidiyo ta hanyar amfani da wannan application. A wayarka za ka zama ƙwaro ta fuskar design photography. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon mu na koyon graphic design. Kamar yadda muka gabatar da bidiyoyi tun daga na ɗaya har zuwa na biyu, mun gabatar muku da application guda biyu. Kamar yadda muka faɗa, dukkanin wanda yake so ya zama professional a ɓangaren design photography dole sai ya mallaki application kamar guda uku a taƙaice. Ok, to kai tsaye mun yi bidiyo guda biyu. Mun yi bidiyo akan guda biyu, don haka wannan shine bidiyon mu na uku da zamu kawo muku a cikin yadda zaka koyi graphic design ta hanyar amfani da wayarka ta Android kai tsaye. Don haka idan wannan shine farkon zuwanka, abin da nake so da kai shine ka daure ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙarawa. Saboda da yawa zaka ga waɗanda suke kallon bidiyon ba su yi subscribe ba sun fi waɗanda suke kallon bidiyon amma kuma su sun yi subscribe ɗin. Waɗanda ba su yi ba sun fi yawa. Don haka ina fata kai ma za ka danna mana domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku gami da kwamuso muku waɗansu bidiyoyin da suka shafi technology a cikin wannan channel tamu. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, kai tsaye dai ina tare da ku Jabir Umar Adam shine sunana a cikin wannan channel tamu ta Jabiri TV. Kamar yadda na faɗa muku, mun gabatar da bidiyoyi guda biyu ta yadda zaka sauke dukkan waɗannan application ɗin, sannan mun faɗa muku hanyar da zaka bi, ita ce za ta kai zuwa wani website da zaka ga an yi bayani da Hausa akan application ɗin. A can ƙarshen ƙasa zaka samu link ɗin bidiyon, ko in ce shi link ɗin application ɗin, ta yadda zai kai ka yadda zaka sauke shi wannan application ɗin cikin sauƙi. Na haka wannan shi ma zan sa muku a description na wannan bidiyo. Ko da a ce baka bi hanyar da muka nuna ba, zaka iya zuwa Play Store kai searching na wannan application kamar haka da kuke gani. Wannan shine application da zamu yi magana a kansa. Za ku gansu guda biyu ne, to amma kuma duka sunansu iri ɗaya ne, sai dai ɗaya a gabansa an sa plus. Kowanne za ku ga an sa Pixel Lab, sannan shi kuma wannan mai baƙin a ƙasa za ku ga an sa Pixel Lab Plus. To dukkaninsu aiki ɗaya ne, da haka kuma bambancin kaɗan ne. Kamar yadda na faɗa muku, wannan shine application da ya fi zama wajibi ga dukkanin wanda yake so ya koyi, ko in ce ya zama yana aiki na design photography a cikin wayarsa, dole sai ya mallaki wannan application ɗin. Da haka wannan shine application ɗin guda biyu kamar haka da kuke gani. Su ma za mu sa muku su a description na wannan bidiyo, link ɗin da zaka bi domin ya kai ka inda zaka sauke su cikin sauƙi. Ko da a ce baka, zaka iya zuwa kuma zaka iya zuwa Play Store ka rubuta Pixel Lab. To amma shi kuma a Play Store ɗin iya wannan zaka samu kai tsaye, ba za ka samu wannan ba, iya wannan zaka samu. Da haka su gaba ɗayan su ne za mu sa muku su a kamar inda muka saba sa muku sauran, ta yadda da zarar ka taɓa link ɗin zai kai ka yadda zaka sauke su gaba ɗaya a cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Da haka kai tsaye za mu buɗe muku cikin farko kowanne application domin ku ga yadda tsarin yake, kafin a bidiyon mu na gaba mu fara antio design ta yadda kowa zai fara yin practical a cikin wayarsa kenan. Kai tsaye za mu fara daga wannan kai tsaye. Da zarar mun buɗe shi, wannan ita ce fuska da zai kawo mana kamar haka da kuke gani. Ta iya yiwuwa ma, ok, to kai tsaye gashi nan ya kawo mana wannan fuska kamar haka. Nan shine cikin application ɗin kamar haka. Da haka da zarar ka buɗe shi, wannan ita ce fuska ta farko da zai kawo ma. Ku kasance da mu a bidiyo na gaba, a ciki ne za mu fara antio design kai tsaye ta yadda kowa insha Allah zai kware ya ga yadda ake aiki da shi. Ok, to wannan kenan. Sai ɗayan kuma shine wannan kamar haka da kuke gani. A wannan mai bakin kenan shine Pixel Lab Plus. Shi za ku ga da Larabci yake yin abubuwan sa yawanci, to amma bara ku ga. Ok, to kai tsaye kun gani ma har ina aiki da shi. Shi wannan gashi ma akwai wani aiki da na fara yi a kansa na wannan abubuwa da kuke gani, gashi nan na yi amfani da shi wajen haɗa wannan design ɗin kamar haka. To duka a cikin wannan application ɗin ne zaka iya haɗa design da duk inda kake buƙata. Ok, da haka dukkanin wani wanda zaka ga ya iya design a cikin waya ta Android dole sai ya amfani da ɗaya daga cikin application ɗin nan, tunda dukkanin su aikin su ɗaya ne, sai dai ɗan bambance bambance kawai. Shi wannan ina tunanin wanda ya yi shi Balarabe ne, saboda dukkanin abubuwansa rubutun Larabci zaka dinga gani a ciki. Da haka ku kasance da mu a bidiyo na gaba. To amma abin da nake fata shine za ku yi haƙuri da bidiyon mu Da za mu fara kawowa nan gaba, saboda zai yi tsayi. Dole bidiyo ne na practical ta yadda zan nuna muku yadda za ka ƙirƙiri a logo ne ko kuma dai abin da ya shafi invitation ko kuma wani abu makamancin haka. Da haka ina fata kowa ya tanadi waɗannan application kamar yadda muka gabatar da bayani a kansa tun daga kan bidiyo na ɗaya har zuwa na uku kamar yadda kuke gani. Insha Allah a bidiyon mu na hudu a shine za mu fara gabatar da wato ainihin shi design din ta yadda kowa insha Allah zai zama ƙwaro. Kuma ina fata zaka danna alama ta subscribe idan har baka danna ba, domin kasancewa da mu a cikin channel din ta Jabeery TV. Ok, to kai zai mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Ina matukar godiya da bibiyar mu da kuke. Kada ku manta ku yaɗa waɗannan bidiyo zuwa ga sauran yan uwa domin su ma su amfana, su dinga koyon abubuwa da muke koyarwa a cikin wannan channel tamu, abin da ya danganci WhatsApp, Facebook da dai sauransu. Duka yi sharing wannan bidiyo. Wannan shine fatan da nake a gare ka. Ok, mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Muna matukar godiya.